TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da kuma 25.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Ga kanun labaran duniya. Najeriya ta tabbatar da samun waɗanda suka harbu da cutar ƙyandar biri wanda ya fara kashe jama'a. Hukumomin ƙasar Senegal sun kama mutane uku da ake zargin suna da hannu a gobara da ta kashe jarirai 11. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen Turai sun amince su daina sayan kashi 2 bisa 3 na man da Rasha ke fitarwa. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Hukumar yaƙi da cututtuka a Najeriya ta sanar da gano mutane 66 da suka kamu da cutar ƙyandar biri, yayin da mutum guda ya mutu. Dangane da alamun wannan cuta da ke ci gaba da razana duniya, mun ji ta bakin Farfesa Isa Abubakar na cibiyar yaƙi da cututtuka da ke birnin Kano.
To, ita wannan cuta dai a masu nazari sun nuna cewa tana farawa ne da zazzaɓi da ciwon kai da kasalar jiki da ciwon ɓangarori daban-daban na jiki da ciwon makogwaro wanda har mutum yana iya samun yayi tari, sannan kuma da ɓullar kaluluwa musamman a wajen muƙamuƙin shi, ƙurarraji su fara fitowa daga fuska da kuma kaman tafin hannu na mutum da kuma wajen tsiraicin mutum. Daga baya waɗannan ƙurarraji za su zo su yi ruwa, sannan sai su bushe. Cutar dai takan zauna a jiki kamar sati 2, wasu sati 3 har zuwa sati 4. Wannan su ne alamomin wannan cuta.
Mutum yana iya kamuwa da ita idan ya haɗu da wanda yake da ita, ko a ba a ɗaukar ta iska kenan?
To, wannan cuta dai yawanci ana ɗaukan ta ne daga ta'ammali da biri ko kuma kamar wasu dabbobin irin su kurege, har ɓeraye ma an ce suna yaɗa wannan cuta. To, ya kamata mutane su guji ta'ammali da irin waɗannan dabbobi, kamar mutanen da suke cin dabbobi na daji wanda ake ce bushmeat, kamar su birrika ɗin, su kuregen. Ya kamata in ma sai sun ci, wato ya zamana sun dafa wannan naman dabbobi sosai sosai, kuma su guji idan sun kama wannan dabba ya zamana suna riƙewa da hannunsu ba tare da sun sa wani kamar ko safar hannu wanda zai raba jikinsu da wato taɓa jikin wannan dabba ba.
Farfesa Isa Sadiq Abubakar kenan. Rundunar sojin Najeriya ta ce babu wani hari da 'yan awaren da ke ƙoƙarin kafa ƙasar Ambazonia a Kamaru suka kai a cikin ƙasar, kamar yadda kafofin yada labarai suka sanar. Wata sanarwa da kakakin rundunar sojin Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya raba wa manema labarai ta ce samun bayanin dangane da dakarunta zuwa Bashu da suka gano cewar babu gaskiya a kai. 'Yan uwan mutanen da tsohon shugaban ƙasar Chad Hissène Habre ya ci zarafinsu sun buƙaci a biya su diyya shekaru 6 bayan yanke masa hukunci. Ɗaya daga cikin lauyan da ke kare waɗannan mutane, Clement Abefuta, ya yi tsokaci a kai.
Ni a nawa gani na kasa sanin dalilan da suka sa duk da ƙoƙarinmu aka kasa samun ci gaba. An sha yi mana alƙawura, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta bayyana cewa za ta aiko da tawaga a ƙasar Chadi. Sau uku wannan ƙungiya na ɗaukar irin wannan alƙawali da ma kafa wata gidauniya 'yan lokuta bayan kammala zaman shari'a, gidauniya ta musamman da babu ko kwandala a ciki. Hakan ba ta samu ba, ba gaba ba baya a wannan zance. An jima wani abu mamaki shine shirun shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU da ya kasa wajen tallafa mutanen da aka ci zarafinsu. Ko menene dalili? Da alamar mugunta da nuna ko in kula. Tambaya da ban da amsa a kai. A nawa gani har idan Addis Ababa na kusa, zan kwashe ɗaukacin marayu da iyayensu zuwa harabar zauren ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU.
Lauya Clement Abifuta kenan. Rundunar sojin haɗin kai da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram a tafkin Chadi ta sanar da kashe mayaƙan sama da 30 a wasu samame guda biyu da ta kai a yankin. Sanarwar rundunar ta ce sojojin sun samu nasara ce sakamakon hare-haren da suka kai Tumbun Rago da ke kusa da jihar Borno, Najeriya, da suka kashe mutane 25, da kuma harin Kirta Wulgo, inda nan ma suka kashe mutane 5. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.
Jami'an 'yan sanda a ƙasar Senegal sun san da kama mutane uku da ake zargin suna da hannu a gobarar da ta tashi a wani asibiti wadda ta yi sanadiyar hallaka jarirai 11. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata majiyar ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta Senegal ce ta tabbatar wa AFP batun kaman mutanen uku, wanda bayanai ke cewa suna da hannu a tashin gobarar ta makon jiya wadda ta kashe jarirai 11 a yankin Tabana na Senegal ne gobarar ta tashi, wanda ya sanya tuni shugaba Macky Sall korar ministan lafiyar ƙasar tun gabanin birnin jariran 11. Majiyar ƙungiyar ma'aikatar lafiyar ta shaida wa AFP cewa mutanen uku sun ƙunshi ungozoma guda da malamar jinya da kuma shugaban sashen kula da ma'aikata na asibitin. Bayan dogon bincike ne aka gano cewa gobarar ta asibitin Mama Abdulaziz ba ta faru sanadiyar tartsatsin lantarki ba kamar yadda aka yi hasashe da farko. Ganau sun bayyana cewa wutar ta riƙa fantsama daga waje zuwa waje, wanda ya hana mutane damar kai ɗauki ga jariran har suka ƙone kurmus.
'Yan tawaye a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun hallaka fararen hula 16 tare da raunata wasu guda bakwai, kana da ƙona motoci a harin da suka kai yankin gabashin ƙasar mai fama da tashin hankali. Shugaban matasan Bulongo da ke arewacin Kivu, Andika Mikito, wanda ya zargi 'yan tawayen ƙungiyar ADF da kisan, ya ce an kai harin ne a yammacin Lahadi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci hukumomin sojin Gini da su cire dokar da ta haramta gudanar da zanga-zangar jama'a domin bayyana ra'ayinsu akan halin da ƙasar take ciki. Mai magana da 'yan hukumar jin kai ta majalisar a Afirka, Saif Magango, ya ce dokar ta saba wa dokokin bil'adama. Ƙungiyoyin agaji tare da masana yanayi da noma sun bayyana fargabar cewar ana iya fuskantar ƙarancin ruwan sama tsakanin watan Oktoba zuwa Nuwambar bana a ƙasashen Kenya da Somalia da kuma Habasha, a daidai lokacin da ake fama da yunwa a yankin sakamakon rashin ruwan sama na kusan shekaru 4. Rahoton ƙungiyoyin, wanda ya ƙunshi Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce ba taɓa ganin irin wannan yanayi mai tada hankali ba a cikin shekaru 40 da suka gabata. Shugabannin ƙasashen Turai sun yanke hukuncin haramta sayan kashi 2 bisa 3 na man ƙasar Rasha a wani yunkuri na ci gaba da matsin lamba akan tattalin arzikin ƙasar, yayin da sojojin Rasha ke ci gaba da kai munanan hare-hare a gabashin Donbass da ke Ukraine. Abdurrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan matsayi da shugabannin suka ɗauka da zumar hukunta Rasha saboda mamayar ƙasar Ukraine zai katse babbar hanyar samun kuɗaɗen ƙasar da ake zargin tana karkata su wajen yaƙin. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai Charles Michel ya bayyana matakin a matsayin tsatsauran mataki akan ƙasar don ganin ta ƙarshen yaƙin. Shugabannin ƙasashe 27 da ke ƙungiyar Tarayyar Turai sun shirya ne domin cimma yarjejeniya ta dogon zango, duk da korafin da ƙasar Hungary tare da makotan da ke yi sakamakon dogara da makamashin na Rasha. Yarjejeniyar shugabannin ta kuma ƙunshi aikawa Ukraine euro biliyan 9 cikin gaggawa domin inganta harkokin kuɗaɗen ƙasar, tare da fitar da babban bankin Rasha na Sberbank daga cikin shirin SWIFT na musayar kudade tsakanin bankunan duniya, tare kuma da haramta ayyukan kafofin yada labaran ƙasar guda uku da kuma sanya wasu mutane cikin kundin masu taimakawa wajen aikata laifukan yaƙi.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana kamfanonin taba sigari a matsayin manyan masu gurɓata muhalli da kuma haifar da ɗumamar yanayi a duniya. Hukumar ta zargi kamfanonin da haifar da sare dazuzzuka da mamaye filayen da ake matuƙar buƙata da kuma ruwa a ƙasashe matalauta waɗanda ake buƙatar su domin yin noma da samar da abinci, yayin da suke kuma fitar da robobi tare da sinadarai masu guba. Rahoton hukumar da aka fitar yau a daidai lokacin da ake bikin ranar yaƙi da shan taba ta duniya ya buƙaci ɗorawa kamfanonin sarrafa tabar alhakin tsabtace muhalli da suke gurɓatawa. Shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro ya aike da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwan mutane 91 da suka mutu sakamakon ruwan saman da aka shata a yankin arewa maso gabashin ƙasar a makon jiya, yayin da masu aikin agaji ke ci gaba da neman mutanen da suka bata. A saƙon da ya aike wa mutanen yankin, shugaban ya ce ya yi ƙoƙarin sauka da jirgi a inda aka samu haɗarin, amma matuƙa jirgin suka ce hakan ba zai yiwu ba saboda mummunar yanayi. Hukumomin ƙasar sun ce zuwa yanzu mutane 26 ne aka tabbatar da ɓacewarsu bayan 91 da suka mutu. Karfe 7:10.
Sai kuma labarin wasanni tare da Abdurrahman Gambo Ahmad, barka da zuwa.
To, barka da safiya. To, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta ba da umarnin gudanar da bincike mai zaman kansa game da yamutsin da aka samu a harabar filin wasa na Stade de France, lamarin da ya tilasta jinkirta fafatawar ƙarshe tsakanin Real Madrid da Liverpool a gasar zakarun Turai a ranar Asabar. To, an samu jinkirin fiye da rabin sa'a yayin da ɗimbin magoya bayan Ingila suka yi dafifi akan dogayen layuka riƙe da tikitansu na kallon wasa. To, 'yan sandan Faransa sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa magoya bayan na Ingila da suka haifar da yamutse. Domin ma hukumomin Faransa ma sun ce ma su 'yan Ingila ma an same su da cuwacuwar tikiti. Kamar dai wato mutum ba shi da tikiti sai kuma ya zo ya tsaya ka'in da na'in yana son ya shiga, alhalin ga masu tikitin ma ba a bari sun shiga ba.
Ai ba ma cuwa-cuwa ba, aka ce kusan rabin 'yan kallon da suka taho daga Ingila ba su da tikiti kuma suna so su shiga filin.
Eh, kuma ana ganin cewa dama wannan ba sabuwar al'ada ba ce in dai magoya baya ne daga Ingila suna yawan
yin haka. Inda Ingila za ta yi wasa, ko a matakin ƙasa ko a ƙungiya, sai an samu irin wannan.
Haka. To, ministar wasannin Faransa Amelie Oudéa-Castéra ta ce ɓangaren magoya bayan Real Madrid daga Spain kenan an same su cikin nutsuwa, sun kintsa, sun gudanar da lamuransu cikin tsari, saɓanin su magoya bayan Liverpool daga Ingila. To, zaratan 'yan wasan Liverpool 'yan Afirka guda bin nan wato da suka nuna alamar gajiya, Sadio Mane da kuma Muhammad Salah, yanzu haka sun mayar da hankalinsu ne kan wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka bayan da kofin zakarun Turai ya kubuce musu. To, Mane zai jagoranci Senegal wajen karɓan bakoncin Benin kafin su kuma sake ziyartar Rwanda a rukuninsu na da. Yayin da kuma shi Salah zai jagoranci karawar da Masar za ta yi da Gini a rukunin su na da a gida, sannan kuma su sake fafatawa da Habasha. To, za a dai soma wasannin ne na neman gurbi daga ranar 1 ga watan Yuni, daga gobe kenan. Daga cikin wasannin da za a yi a gobe har da karawa tsakanin Ghana da Madagascar, sai Libya da za ta fafata da Botswana, yayin da Angola za ta kara da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Najeriya dai za ta fara wasanta ne na farko a ranar 9 ga watan na gobe da Saliyo a birnin Abuja.
Wato a makon gobe.
A makon gobe kenan ƙwarai. To, an kammala cinikin sayar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ga wata haɗakar kamfanoni ƙarƙashin jagorancin Todd Boehly, wani ba Amurki da ya fice wajen saka hannayen jari. An sayar da ƙungiyar a kan dala biliyan 4.25. Tun dai a cikin watan Maris ne dai aka sanya ƙungiyar a kasuwa gabanin sanya takunkumai kan mamallakin ƙungiyar Roman Abramovich saboda alakarsa da shugaban Rasha Vladimir Putin.
To, an gaida Abraham. To madalla, 'yan arewacin Najeriya da suke kasuwanci a kasuwar Alaba Rago ta jihar Lagos na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan gwamnatin jihar domin ganin ta janye matakin da ta ɗauka na rusa kasuwar. Tuni tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tattaki daga Abuja zuwa Lagos domin jagorantar samar da maslaha dangane da wannan yunkuri. Abdurrahman Gambo Ahmad ya tattauna da tsohon gwamnan game da lamarin, kuma ga yadda zantawar su gudana.
Abin da ya kawo ni wannan jiha ta Lagos abu guda ɗaya ne. Wani abu ko shine shugabanni na kasuwar Alaba Rago sun je sun same ni a Abuja yau kwana 2 kenan. A cikin zuwan sun suka yi mun bayani kuma suka bani takarda cewar gwamnatin jihar Lagos ta yi yunkuri na rushe wannan babbar kasuwa tasu ta Alaba. Kuma su mun bayani sun ce wannan guri an ba su tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Murtala Muhammad. Dama ita wannan kasuwa, kamar suka gaya min, kashe uku ce. An ba Yarabawa sun gina tasu, an ba Yamurai su ma sun gina tasu. To mu kuma saboda wasu dalilai da yanayi irin na mutanenmu sun yi gine-gine, amma kuma ba manya-manya kamar inda wannan suka yi ba. Wasu guraren ma ba su da takarda ta gini. To suka samu wannan, a maimakon a zo a yi magana a ce da su za a ba da diya ko za a sake musu wani gurin zama ko za a wani abu, duk ba a ba. Aka ba su mako 2 Don za a rushe wannan kasuwa.
Ita dai gwamnatin jihar Legas cewa ta yi musabbabin abin da yasa za ta rushe wannan kasuwa shine tana son ta kawo gyara, a sabanta ginin, a yi shi na zamani, na farko kenan. Sannan na biyu, ta ce ba da jima wannan ba an gano wasu miyagu ɗauke da bindigogi da aka kama su suna ɗaukan kasuwa a matsayin kamar tunga inda suke ɓoyewa.
To gaskiya wannan maganar ta maganar makamai, na bincika na ga sharri ne, ba a wannan kasuwa ne. Yanzu gwamnoni da yawa idansu ya rufe ƙwarai da gaske na kwashe filaye na gwamnati. Wasu ma kana ganin mu a Kano hadda na masallatan Idi, masallatan Juma'a, makarantu, asibitoci, badala, kabarurruka, duk inda ka sani da har ma cikin makarantu.
To a baya ga zancen tsaron, to Excellency, kun gamsu da ikirarin cewa za ta sabanta ginin ne? Kila da aka sabanta hakan ba za a ce ci gaba ba ne?
Yawa, ya tsari ake yi. In za ka zo ka rushe kayan mutum, sai kai ma adalci, sai ka zo ka duba gine-ginen da ya yi a kai. Ai gwamnati ce, za ka zo ka raya ko aljihunka ko waɗansu mutanen ka ko su da nufin cewar za ka waɗansu su rayu ba. Abin da ake so shine kowa ya rayu. Yau inda da wani tsari aka ce gashi tsallaken hanya an sama musu guri, kuma kowa wanda iginansa za a yi a biya shi, ai ci gaba ana so. Amma an ka zo kawai mutum ya yi babansa ma ana aka haife shi, wani ma yana nan bai san ko ina ba sai nan, sai ka sa ka tafi rana ɗaya ta share gurin. To ina za me za su sayar, a ina za su sayar, a ina za su samu wani abu?
To anya, Your Excellency, baka ganin kamar yadda Hausawa ke cewa idan bera da sata da dawama da wari, kamar yadda kai bayani, kila ko sakacinsu da rashin mayar da hankali kila na ɗaya daga cikin abin da yasa gwamnatin za ta yi musu haka?
Yawanci mutanen mu a nan da suka zo shekara da shekaru, gaskiya akwai sake. Kuma shi Bahaushe da yawa yakan nuna san kansa. Ko a ciki za a ga wanda ya kamata su zo su tsaya su yi musu yaƙin, to ba za su yi ba, sai mutum ya rinka nuna shi ya zama kaza a nan, saboda haka shi ba ruwansa. Duk abin da za a yi shi a yi din ma ya samu wani abu, kowa zai mutu ya mutu, ba ruwansu. To wannan ɗaya daga cikin halayen 'yan arewa da na gani a nan. Saboda haka nake jawo hankalin su cewa lallai su haɗa kansu, su yi aiki tare, kuma su riƙe kansu, su yi aikin da yake zai taimaka musu kuma zai taimaka al'umma yanzu da kuma nan gaba.
Tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso kenan a tattaunawarsu da Abdulrahman Gambo Ahmad.